Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Masana sun bayyana cewa harshen Hausa ya tasamma mutuwa a Arewa, musamman rashin tsaro da yunwa biyo bayan ba a zuwa gona.
Menene Bahaushe yake iya yi don taimakon ƙasa?
Akan yadda muke neman auren mu da zamantakewa mu, tun daga nan muka lalace.
An kama ɗan damfara da ake zarginsa da damfarar mutane maƙudan kuɗaɗe da batun dalar bogi. Bayan rasuwar marigayi Sarkin Gobir, yanzu haka a garin an sace mutane 150.
Gazawa ce daga jami'an tsaro wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshe a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar da shi. Masalan magana dai sun ce abu namu maganin akwaɓe mu, kowa ya bar gida gida aka ce ya bar shi. Sanin asali kuma shine aka ce tushe, kayan aro kuma a ƙarshe aka ce baya rufe katara. Na san dai mai sauraro zai ce yau a ina shirin namu ya dosa, kuma yaya aka yi aka buɗe labulen da karin magana. Hakan dai na zuwa ne dai a gabar da Hausawa a faɗin duniya suke cikar murna gami da zagayowar harshen Hausa ta duniya da ake gabatarwa a duk ranar 26 na watan ruwa, ma'ana watan Ogasta. Ko da yake malaman Hausa sun ce tarihin Hausa ba zai cika ba har sai ka ba da misalin rubutun magabata a fannin rubutun ajami da Hausa. Kana kuma ka tsallaka zuwa yadda Hausawa suke gudanar da rayuwarsu a fannin karatu, cimarsu, al'adunsu, zamantakewarsu da kuma sana'o'insu. Harshen Hausa shine dai harshe na 10 a duniya, yayin da ya zo mafi ƙarfi a Afirka. Idan kuma aka zo ƙasar mu ta gado, ƙasar Najeriya, harshen shine harshe na ɗaya. Tarihi ya bayyana cewar Hausawa su ne a sahun gaba wajen karɓowa ƙasar nan 'yancinta. Ko da Turawa suka zo Najeriya, sun samu Hausawa a ƙasar nan da suke rayuwa da kasuwanci da mutunci da al'adunsu.
Kamar mutum da al'adunsa sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi to sun kama da al'adun shi. Za ni ba ku bayani, ‘yan Afirka bayin Allah wajen kitso kamar mu guda ne, ko a al'adunmu babban abin mamaki. Don haka guntun burodi, guntun bota da ‘yar miya ta faranti da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni, sai in wanke goma in sa biyar ku a ƙwarya in ɗabi duniyar al'ada shi ne abin da ni dai gado.
Hausawa dai suna da asali da ilimi da sarauta, hakan ya sanya suka zama ababen koyi a wajen Turawa, irin su shigar Hausawa, abincin Hausawa, al'adu da adabin Hausa, karin magana da azanci da habaici, da ire-iren kalmominsu a wajen magana. Ko da yake a ranar ta yau an bayyana cewar kawar da ƙalubalen da harshen yake fuskanta a duniya, musamman a Najeriya. Ko da yake a iya cewa al'adun su ne suke gushewa, ba wai harshen ne yake tafiya ba.
Wanda Hausa ta tarda, wanda garinsu ne, suna da harshensu, amma gari Hausa ta zo ta tarda su, duk ta maida su Hausawa. Akwai wanda suka tarda Hausa, yanzu mutum ne ya tashi ya zo gari ya zauna ƙasar Hausawa, kamar mu da iyayenmu suka aiwa a ƙasar Maraɗi, Zabarma ne ainihin mu, Sanwayawa ne, amma kai yau Hausa muke yi.
Idan na miƙo mai sauraro tambaya, shin me yasa iyaye suke canja wa ‘ya'yansu magana da wani yare na Turanci? Shin me yasa iyaye suka daina yi wa ‘ya'yansu tatsuniya da labaran hikaya da jarumta irin na Abubakar Imam da su Bashir Tofa da suka wallafa? Shin me ya sanya aka watsar da kaɗe-kaɗen gargajiya masu ilmantarwa da tarbiyya wanda matasan wannan zamani suka riƙe su tamkar karatun ɗan kama? Wannan tambaya ce gare ku iyaye da na san za ku ba wa kanku amsa domin kawar da ƙalubalen da ake samu. Wani abin takaicin ma shine kaga saurayi ko budurwa 'yar musulmi Bahaushiya da take rayuwa a garin Hausawa, kaji suna cewa wai ba sa ƙaunar yin magana da Hausa. Turƙa shi. Ko kuma ka ji an tambayi matasan wannan zamani, me ake kira da abin kaɗa miya, menene shantu, menene mara, menene isga, menene gyartai, ko kuma ka ji an ce me ake nufi da dinkin, yaɗiya, tsinya, tsidugu, da dai makamantansu, ka ji suna cewa wai ba su sani ba, amma kuma iyayensu da kakanninsu duka na Hausawa ne, wasu ma suna raye.
Ko da yake a iya cewa hangen dala ba shiga birni ba ne, akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnati da malamai da masu buga littattafai sun bijiro da su domin farfaɗo da martabar al'adu da rubutun adabi wajen koyar da yara a ilimin makarantun firamare zuwa gaba da firamare har ma zuwa jami'a. Hausawa dai sun ce kowa ya ɗauko kayan aro ba zai rufe masa katara ba, harshenka abin alfaharinka.
Ɗaya daga cikin waɗanda tana tuna muna wai menene Hausa, menene Bahaushe, amma mafi mahimmancin abu shine menene Bahaushe yake iya yi don taimakon ƙasa don ƙasar mu ta ci gaba. Menene muke iya unhwani da kalmominmu na Hausa mu kawo zaman lahiya da cuɗewa irin ta gaskiya tare da 'yan uwanmu waɗanda ba Hausawa ba.
Da mace take iya shiga yadda namiji baya iya shiga, mace za ta iya shiga don ta jayo hankalin mata da ɗiya da kuma mazan ma, ta mu ja hankalin su, mu ce musu wallahi ku kama harshen ku. Harshen gida shine harshe wanda ya kamata a haɓaka.
Hajiya Ladidi Garko ita ce shugabar da ke sanya idanu akan batutuwan da suka shafi yawon buɗe idanu a nan jihar Kano, ta bayyana cewa.
Abubuwa da yawa sun lalace. Dukkaninmu mun yadda sun lalace, amma har yanzu an rasa waye zai yi yunkura ya ce ya kamata a gyara. Kamar da na faɗa, gaba ki ɗan rayuwar Bahaushe akan aure take. Da aure, da zamantakewa, da haihuwa, da renon 'ya'ya. In shi ne rayuwar gabaki ɗayanta. To tun daga inda muka saki hanya akan yadda muke neman auren mu da zamantakewa mu, tun daga nan muka lalace. Kuma wallahi idan ba mu dawo wannan hanya ba, za mu taɓa samun daidai ba. Domin sai ka gyara, sai gida ya gyaru, sannan unguwa take gyaruwa, sannan gari yake gyaruwa, sannan ƙasa take gyaruwa. To an bar abubuwa sun lalace a gida, ta ina za a samu daidai? Dukkaninmu nan, ban sani ba ko wanda yake ce yarinya a cikin mu. Mun san sanda idan iyayenmu za su shigo gida, za su gyaran murya. Abin da ba wai tofar da yawon suke son su yi ba, amma suna yi ne don a shirya ga nan shigowa, a kau da duk abin da ba a so na gani. Amma yanzu ba damu ba. Za ka shigo gidanka ba abin da ya damu kowa. In ka yi sallama ma ba lallai ka ansa maka ba. To tun daga nan muka bar wannan al'ada tamu, wallahi sai mun gyara ta sannan abubuwa ya su.
Fatanmu bai wuce al'umma su dinga yin bibiyar asalinsu na gado tare da bibiyar irin sana'o'in da magabata suka gudanar don samun kyakkyawar rayuwa a gare su. Tunda dai musamman mu a nan jihar Kano za a iya cewar tushenmu da harshenmu ana alfahari da shi, musamman a batun kasuwanci da a iya cewa cibiyar kasuwanci Kanon Dabo. Fatanmu dai mahukunta su nazari da duba kan batutuwan yadda za su gyara wannan al'amari don a gudu tare a tsira tare. A yayin da iyaye suke maza-maza su ga 'ya'yansu sun kammala karatu da wuri tun daga firamare zuwa sakandare har zuwa jami'a, to sai gashi wata sabuwa ta ɓulla daga gwamnatin ƙasar nan, inda ministan ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman babu yaron da za a sake bari ya zana jarabawar kammala sakandare ba tare da cika shekaru 18 da haihuwa ba. Hauwa Umar Tela tana da ci gaban wannan labari.
Farfesa Tahir Mamman, wanda ya bayyana hakan yayin wata hira a ranar Lahadi da gidan talabijin na Channels, ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta umarci hukumomin da ke kula da zana jarrabawar kammala sakandare ta WAEC da NECO da su bi sabon umarnin nata na kasancewar yara 'yan shekara 18 kafin cancantar zama a jarrabawar. Ministan ya kuma ƙara da cewa sabuwar ka'idar ta shafi yaran da ke son zaunawa jarrabawar shiga makarantun gaba da sakandare da ake kira UTME da hukumar JAMB ke tsarawa. Hukumar ta JAMB za ta tabbatar da cewa duk yaron da zai nemi gurbin shiga jami'a dole sai ya cika sharuɗan ƙasar nan na kasancewa ɗan shekara 18. Ya ci gaba da cewa idan kuka ƙirga shekarun da ya kamata yaro ya kammala sakandare tun daga shigarsa nazare zuwa firamare zuwa ƙaramar sakandare har ya kammala babbar sakandare, za su kasance 17 da rabi zuwa 18 lokacin da za su samu gurbin shiga jami'a, in ji ministan. Ya kamata yaro ya kwashe shekaru 5 na farko a makarantun nazare, sannan a shekara 6 ya kamata yaro ya fara makarantar firamare, inda kuma zai kwashe shekaru 6 a firamare ɗin, sannan ya wuce ƙaramar sakandare a shekara 12, inda zai yi shekara 3, daga nan sai ya shiga babbar sakandare a 15, inda nan ma zai kwashe shekara 3 ko fiye da haka. Daga nan kuma zai wuce jami'a yana ɗan shekara 18. Da ƙarshe ministan ya ce daga yanzu hukumomin NECO da WAEC ba za su ƙyale duk yaron da bai kai 18 ya zauna jarrabawar kammala sakandare ba. Ko yaya iyaye suka kalli wannan sabuwar dokar ta shiga jami'a tun ana shekara 18?
Mataki ne mai kyau, amma dai ya kamata a ɗan yi sassauci a kai, don ko mu da muka je jami'a, mun je jami'a ba mu kai shekara 18 ba. A kamar shekara 46 da suka wuce mun je jami'a muna da shekara 17, kuma duk mun yi shekarun da ya kamata a yi, aji 7 a firamare, aji 5 a sakandare, sannan muka shiga jami'a muka yi shekara 4. Yanzu ana samun matsala ne Ƙananan yara sosai waɗanda ko shekara wasu ma 14 ma ba su kai ba ana ganin su a cikin jami'o'i. Don yaran ba su kai ma su riƙe kansu ba ƙwarai gaskiya. Dalili shine gwamnatocin jihohi da local government wato local education authorities sun saki hannu har ya zama yara iyaye suna sa yara suna tsallake azuzuwa. To shine ya jawo wannan abun. Amma idan da jihohi za su tsaya su fito da tsari wanda za a tabbatar da yaro lalle ya cika shekara kamar 5 kafin ya fara makarantar firamare, sannan ya yi shekara 6 a ciki, sannan ya zo ya yi junior shekara 3 ya cika su sosai, sannan ya je ya yi senior shekara 3 sosai. To ina ga wannan yaron lokacin da zai je jami'a ko da bai kai shekara 18 ba, ina ga babu laifi.
Wata illa da take tattare da saka yaro ya shiga jami'a ba tare da ya kai shekara 18 ba?
Wallahi babba, ko ni da na so a ce sai da na kammala girma sosai na kai akalla shekara 18 ko 19 sannan in je jami'a. Saboda lokacin hankali na ya fi cika, kuma wasu abubuwan da mutum ya je ya shiga yin su a jami'a da sauransu da bai yi su ba. Domin na lura waɗanda suka fi mu shekaru sun fi mu natsuwa a lokacin, sun fi mu sanin muhimmancin abin da ya kai su. Gaskiya ma'aikatan ilimi tana da nata gaskiyar. Illa dai iyaka ni ina ga ya kamata a ƙirga shekarun a dan sassauta. Shekara 18 ya yi nisa. Alal misali yarinya a ce sai ta kai shekara 18. Ita tana ƙirga rayuwarta ne. Akwai abubuwan da ya kamata su kammala kafin su yi aure. Ya kamata idan da aka mai da shi shekara 16, ni ban ga laifin wannan ba.
Hausawa dai sun ce tun ran gini tun ran zane. Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Shahararren kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited, waɗanda suka yi fice wajen sayar da filaye, gidaje da gonaki, kai har da gine-gine na zamani. A yanzu haka kamfanin za su gina katafaren shopping complex na Kece Raini ɗan yayi, amma zuwa matakin DBC, sai kuma su sayarwa al'umma. Daga nan duk wanda ya saya sai ya ɗora gini. A wannan guri an samar da gidan wanka, kuma wannan guri za a gina shi ne a kan titin bypass da zai kai ka Rijiyar Zaki daga sabon titin Ɗorayi, wato Western Bypass. Saboda sauƙaƙa abokanan hulɗarsu, Rajisco Global Nigeria Limited sun samar muku da dukkanin takardu na izinin gini da kuma na mallaka. Ga dukkan wanda ya sayi wannan fili baya buƙatar sai ya rage gurin da ya saya domin fitar da step na bene, kuma kana da izini na ɗora bene hawa biyu. Ku hanzarta ku nemi kamfanin Rajisco domin mallakar guri a wannan shopping complex. Wannan shi ake kira daga bahu sai tukunya, kuma riba ga masayi. Kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited suna nan a Ɗorai Babba kan titin Kuntau wanda ya to daga bypass, ko a neme su a kan lambar waya 09025378909 ko 08085277109. Rajisco Global Nigeria Limited, faɗa da cikawa.
To barkanmu da dawowa. Idan muka leƙa ƙanwar jihar Kano, jihar Jigawa, batu ne da ake bayyana cewar an yi nasarar kama wani kasuwar gwamnati ɗan damfara da ake zargin sa ya ƙware wajen cutar mutane. Rundunar 'yan sandan jihar ce ta ce ta tabbatar da kama mutumin mai suna Aminu Bala. An zarge shi da zagayawa ciki da wajen jihar domin cutar mutane da dalar Amurka, amma ta jabu. Asirin mutumin ta cika ne bayan da wani mutum mai suna Alhaji Sani Muhammad daga nan birnin Kanon Dabo ya yi ƙararsa a wajen 'yan sanda da ke garin Kiyawa. Hakan ya sanya aka shiga farautarsa har aka kai ga an kamo maɓoyarsa. Lawan Shisa Adamu shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, ya ce tuni suke ci gaba da bankaɗo maɓoyar 'yan damfarar musamman a jihar.
Tuni an gurfanar da su a gaban alkali domin su girbi abin da suka shuka. A wannan karo, ko kuma ce a wannan lokaci, muke yin amfani da wannan dama mu sanar da al'umma cewa su tsaya, su nutsu, su buɗe idanunsu a duk lokacin da suke yin mu'amala. Kada ka yarda wani ya kirawo ka a waya ya gaya maka cewa wai akwai kuɗi ko kuma akwai dalar Amurka, idan kana so ka canza Ka zo wani waje ka je ka canza. Idan har wannan dala gaskiya ce, ya kamata a ce an zo cikin gari ya kawo ta. Akwai inda ake zuwa ake canji, Bureau de Change, don ya kamata a ce an je an yi. Amma kada wanda ya yadda ya ɗauki kuɗinsa zunzurutu ya shiga cikin daji wai da zummar za a canza masa dala. Wannan haɗari ne ba kaɗan ba. Idan har an karɓi kuɗin, in ba a yi wasa ba kuma za a iya yin garkuwa da mutum. Kaga kenan ba kuɗin, sannan kuma gashi an yi garkuwa da mutum, sai kuma an ƙara kawo kuɗin fansa, ko kuma dai a ji wa mutum rauni ko a masa illa. Don haka muna kiran al'umma da kada su sake yarda ko kuma kada su yarda wani ya kirawo su ya ce yana da kuɗi a waje kaza, dala Amurka, su je su canza saboda baya son ya fito da ita. Idan har gaskiya yake, ya fito da ita. Da fatan al'umma za a kiyaye.
Lawan Shisi ya ce wanda ake zargi ya amsa laifinsa, har ma kuma aka gano cewa ba shi kaɗai ne ba yake aikata cutar mutane. Hausawa dai suna cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce tak ta mai kaya. Aƙalla mutane 150 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin masarautar Gobir da ke jihar Sokoto, yayin da 'yan ta'addar suka yi awon gaba da shanu sama da guda 1,000 a harin da suka kai ƙauyukan yankin. Ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa, Honorable Aminu Boza, ya bayyana cewa an sace aƙalla mutum 151 a tsakanin yankin Sabon Birni da sauran yankunan. Humaira Tijjani Abdulkadir, ko yaya aka yi aka haife a ragaya?
Aminu Boza ya ce, washe garin kisan sarkin Gobir 'yan bindiga suka ƙara kai hari ƙauyen Tsamaye, suka kashe mutane da dama, sun kuma sace wasu waɗanda ba a tantance adadinsu ba. Ya ce a ƙauyen 'yan Faruna an sace mutane 22 da ƙarin mutane 11 a ƙauyen da ke gaba da shi. Saboda haka aƙalla mutane 192 aka sace.
Gaskiya bai kamata mu yarda da halin ko in kula ko wani irin nuna wato rashin sanin makama ba. Al'ummar yankin suna buƙatar tsaro, kuma ya zama wajibi gwamnati ta kare su tunda haƙƙinta ne. Hakan na buƙatar wato ƙarin ƙarfin soji a gansu a ƙasa, ingantaccen shiri da kuma ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da yankin ya tsira daga wannan annoba ta 'yan bindiga. Idan gaskiya ba ɗauki wato wannan matsala da muhimmanci ba, to tabbas mu kuma za mu ci gaba da wato ganin irin waɗannan munanan lamura. Ai abin ya zama kamar ma akwai reni a ce ba ku yi sati ba da kashe shugaban al'umman waje, sannan kuma yanzu a ce kun dawo kun sake ɗaukan mutane sama da 100. Wannan abu gaskiya abu ne wanda idan aka tsaya abun to ƙara ci gaba zai, domin ya zama ma reni da kuma walakanci. Wannan lamari gaskiya na ƙara nuna rashin tabbas a tsarin tsaronmu, kuma bai kamata a ci gaba da yin haƙuri ba. Hanya mafi dacewa ita ce a ɗauki matakai masu tsauri yanzu yanzu kafin abubuwan su ƙara taɓarɓarewa. Gaskiya al'amarin wato abu ne na takaici wanda hankali ma ba zai iya fahimtar me ake nufi da wannan lamari ba.
Ko yaya aka yi 'yan bindiga suka sace shanu 1,000 a yankin? Shin fuka-faki ne da shanun ko me? Shirin Duniyar Rumfar Kara ya zanta da Kaftin Abdullahi Adamu Bakoji mai ritaya.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma tabbas abin da ke faruwa a yankin Sabon Birni, musamman bayan kisan gilla da aka yi wa sarkin Gobir da kuma sace sama da mutane 100, yana nuna babbar matsala a tsarin wato tsaronmu a wannan yanki. Wannan ba kawai sakaci ba ne, amma kuma ni zan iya kiransa ma kamar gazawa ce daga jami'an tsaro wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Dole ne mu kasance masu faɗin gaskiya irin wannan lokaci. Ana ganin yanayin wato tsaro na yankin yana ƙara taɓarɓarewa, kuma har yanzu ba a ɗauki matakan da suka dace ba wajen magance wannan matsala. Wannan gaskiya yanayi yana jefa jama'a cikin tsoro da rashin tabbas, wanda hakan bai kamata ba ya ci gaba. Ya zama dole gwamnati da hukumomin tsaro su tashi tsaye, su ƙara ƙaimi wajen yaƙar 'yan bindiga tare da yin amfani da fasahar zamani, bayanan sirri da kuma ingantattun dabaru domin daƙile wannan barazana.
Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan 'yan ta'adda sun hallaka sarkin Gobir na Gatawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda shine hakimin Gatawa, bayan ya shafe kwanaki a hannunsu. Sun sace basaraken ne tare da ɗansa da wasu mutane shida a hanyar Sokoto zuwa Sabon Birni.
To Allah ya kyauta, ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allahumma amin. A yayin da aka gudanar da sato kasa katsi kan batun shugabancin da ke gudana akan harkokin sufuri a ɓangaren direbobin kurkura da ke kasuwar Kantin Kwari. Lamarin da ya sanya aka yi ta yamutsa hazo kan batun shugabancin wane ne zai jagoranci ragamar kawo ci gaba a cikin wannan sana'a don kada ta samu koma baya. Lamarin da ya sanya haɗaɗɗiyar ƙungiyar direbobin kurkura da mamallakanta ƙarƙashin jagorancin Sani Abdulmuɗallif Mai Salati Ƙofar Na'isa suka gabatar da cewar lamarin sana'ar tasu ba za su bari a mai da ita koma baya ba, sai sun kafa shugabancin riƙo wanda zai jagoranci wannan sana'a. Hakan ne ya sanya suka yi taro a ofishinsu tare da tabbatar da cewar sun zaɓi Rabi'u Sale Sha'aibu ya zamto shugaban riƙo da zai jagoranci ƙungiyar kasuwar Kwari a ɓangaren direbobin ƙurƙura da mamallakanta.
Ina ƙara wa Allah subhanahu wataala godiya saboda bayan kaina ba ne, nufi ne na Allah, kuma Allah ne ya kadarta haka a gare ni, kuma ina fatan ba zan iya ba, Allah ya iya mana. Wallahi ban taɓa nema ba, ban kuma taɓa miƙa buƙata ta tana yi ba. Ina mai gudun sa saboda irin ɗawainiyar da take cikin sa. Ina kuma ƙara kira da manyan shugabannin da aka miƙa musu ragamawa za su zawa suka ce Rabiu Sale Sha'aibu da kuma sauran matasan da suka ba da gudunmawarsu a ciki da ma wanda ba su zo ba ne, kowa fatan alkhairi. Iznillahi ta'ala, da kanan zuwa lokacin da Allah ya ara mana, al'umma suka ce ga za mu iya ƙoƙarin da za mu ga ya za mu mu kyautata wa sauran membobi da shugabanni don mu kai kadamin da muke nema na nasara da mu ba mu a wajen wannan shi ne.
Shi ma Sani Abdulmuɗallib Mai Salatu Ƙofar Na'isa da yake a matsayin shugaban ƙungiyar na jihar Kano ga abin da ya shaida.
To, cikin yardar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka faɗa wa duniya, za mu kawo ƙarshen tataɓurza da take faruwa tsakanin shugabancin kasuwar Kantin Kwari da kuma wato shugabanta da yake jagorantar ta a daidai wannan gaba, wanda muke fatan cewa in Allah ya yarda dukkanin su za mu yi wa kowa adalci. To, yau mun kirawo dukkanin wakilci na kasuwar Kantin Kwari domin samar da maslaha a tsakani, kuma kowanne ya gamsu da kuskuren da ya yi, kuma kowanne daga cikinsu ya gamsu a samar da wani tsari da zai kawo kasuwar ci gaba. Da haka na yi amfani da wannan dama a ofis ɗina cewa mu kawo wa shi wannan shugabanci na kasuwar Kantin Kwari to wanda zai iya riƙewa cikin wani ɗan lokaci kafin Allah ya kawo lokacin da za a ce an yi zaɓe. Wanda ni Sani Mai Salati, wanda nake wakiltar Kano State Union of Kurkura Drivers and Owners, wanda ni na jagoranci kawo wannan maslaha cikin yardar Allah subhanahu wata'ala, kuma da goyon bayan dukkanin waɗanda suke cikin wannan kasuwa, suka kuma amince da wanda muka ɗora a matsayin tiyateka domin tabbatar da zaman lafiya a cikin kasuwarsu.
Daga fannin rahotanninmu na musamman ga batun sana'ar ka mutuncinka, wanda wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari ya tattauna da wani ƙaramin yaro, ya ce yana alfahari da sana'arsa kuma yana sa ran wannan sana'a tata iyayensa za a su alfahari da ita.
Sana'ar sai da burushi da kuma man goge baki. Wannan matashi da bai wuce shekara 18 ba ya bayyana mana yadda wannan sana'a ke rufa masa asiri. An ce waƙa a bakin mai ita dai ta fi daɗi.
Sunana Kabiru Ya'u, mai sana'ar makilin da buri.
Shin kowane nasarori yake samu a wannan sana'ar?
Ina taimakon kaina da iyayena.
Da wannan sana'ar.
Da wannan sana'ar.
Sana'a ba a raba ta da ƙalubale, ko akwai ƙalubale a cikin wannan sana'ar?
Ƙalubalen rashin ciniki sosai.
Ba a samun ciniki Ka matashi, yawancin matasa za ka gansu wasu suna zaune a ƙasan bishiya, ba za su tashi su je su yi sana'a ba.
Ba a samun ciniki sosai.
Wace shawara za ka ba matasa akan su tashi su nemi sana'a domin rufa kansu asiri?
Ina mai ba su shawara. Zaman banza ba shi ba ne. Mutum ya tashi ya nemi na kansa don ya rufa kansa asiri shi ne.
To, muna godiya.
To, da fatan matasa za a riƙi ƙaramar sana'a domin tsira da mutunci.
To ai masu salon magana sun ce guntun gatarinka ai ya fi sari ka bani. Yanzu za mu je ga batun saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana.
Za mu fara da saƙon farko da ke cewa gaskiya matakin da kwamiti ta ɗauka akan hatsarin jiragen ruwa da ake samu a jihohi abu ne mai kyau. Shi ko wannan saƙon cewa yake yi, baiwar Allah, kika kashe kanki saboda mijinki ya sake ki, to Allah ya ji kanki da rahama. Saƙo daga Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo. Shi ko wannan saƙon cewa yake yi, Muhasa Rediyo shirin duniya rumfar kara, muna jin daɗin shirye-shiryenku daga Hafsa 'yar Malam gyaɗi-gyaɗi layin ɗan fillo. Ikon Allah, so kenan, har ya kai ga an kashe kai, Allah ya kyauta. Sako daga Abuzar Autan Mamsi Loba Boy mai waƙa dakata. Saƙon Rabi'u mai jarida kuwa cewa yake, to al'umma waɗanda suke fama da cutar damuwa, da fatan za ku riƙa kulawa da su domin magance musu damuwar tasu. Za mu karkare da saƙonnin fatan alkhairi da suka fito daga Usaini Yayan Gambo 'yan awaki, Maimuna Abdulkadir, Aliyu A. Abdulkadir, Al'amin Abbas, Muhammad Madani, Huzaifa Ahmad, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi ga wannan gida da kuma shirin duniya rumfar kara.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964.
Duniyar karkara.
Da wannan za mu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara da wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku. Mubarak Ibrahim Mandawari, Umaira Tijjani Abdulkadir, Hauwa Umar Tela, Binta Abba Ya Kasai, Maryam Shafi'u Sabaru, har ma da Hassan Abdu Mai Bulawus, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma na gabatar, nake cewa Allah ya ji shema khairan na barku kalau, sai kun sake jina.